الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu cikin falalarsa da ni'imarsa, ya dawo da mu cikin wannan halka mai albarka a irin wannan rana ta Asabar, inda muke duba abin da ya sawwaka daga cikin hadisan manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama a cikin littafin Riyadus Salihina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan sati ya zagayo, muna duba littafin fiƙihu, wanda muna cikin littafin Izziya a cikin littattafan fiƙihu na Imam Malik na mazhabar Malikiya. To yau muna Asabar, 1 ga watan Almuharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 30 ga watan 7 na Julai, miladiya 2022, a wannan gari mai albarka, garin Doka, wacce take cikin yankin ƙaramar hukumar Ungogo ta jihar Kano ta arewacin Najeriya. To alhamdulillah, 'yan uwa, musamman waɗanda suke bin mu a shafuka na fasahar sadarwa kamar shafuka na Facebook ko YouTube ko Telegram ko WhatsApp ko dukkan dai inda wannan saƙonni na isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suke zuwa, za su ji tun daga shekaran jiya a guraren halƙoƙinmu da jilsoshi da ake yi, muna tattaunawa dangane da cikar shekarar da ta wuce ta shekara 1443 wacce ta gabata. Muna tattaunawa akan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta wannan sabuwar shekara ta 1444, 1444 ita ce sabuwar shekara. Yau muna 1 ga wata, sabuwar shekara kenan. Muna gode wa Allah da ya nuna mana ƙarshen waccan shekara ta wuce, kuma ya nuna mana wannan shekara sabuwa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana cikin kusakuran da muka yi a waccan shekara, ya yafe mana, ya gafarta mana, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Muna roƙonsa wannan sabuwar shekara ta hijiriya, dukkanin alkhairan da yake cikinta Allah ya sada mu da shi, waɗanda zai zama abubuwan da suke na sharrori ne da musibu Allah ya yi mana, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Kamar yadda muka yi magana dangane da masu mutaba'a, kada su ji karatun ana ta maimaita shi, a'a, guraren jilsoshin ne daban-daban. An saurari tattaunawa a taƙaice dangane da hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da tarihinta da irin darussa da ta kunsa, muhimman darussa a cikin halka ta kyakkyawa abun koyi. Kuma an saurara a jiya a karatun zawiya To a wannan gari ma maganar nan ta hijiran manzo Allah za mu tattauna cikin irin abubuwan da ta ƙunsa na hikimomi da darussa, wanda daman dai rayuwar musulmi babu wadda aka alakanta ya koya ya kwaikwaya sai rayuwar Sayyidina Rasulullah. Tunda Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yayi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Hakika kyakkyawan koyi ya tabbata a cikin rayuwar manzon Allah ga wanda yake sa ran ladan Allah da wanda yake sa ran sakamakon ranar lahira, kuma wanda yake ambatan Allah da yawa. Allah ya rufe ayar da magana ambatan Allah da yawa, ya ce wa zakarallaha kathira, saboda shi zikiri shine babbar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda sai da Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana zikirin Allah a kowane lokaci. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadhkurullaha fi jami'i ahyanihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ambatan Allah a gaba ɗayan lokutansa. To yan uwa, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina ta tattaro al'amura da yawa, sai mu taɓa gwargwadon abin da ya sauwaka a cikin waɗannan 'yan mintoci, wanda a cikin hijirar za mu ga tana koyar da hikimar jajircewa a bisa bautar Allah dan Allah, jajircewa a bisa yaɗa addinin Allah, jajircewa a bisa yin aiki ba don neman yabon wanda zai yabo ba, ba kuma don tsoron sukan mai suka ba. Kamar yadda na faɗa harkoki sun gabata cewa inda za a samu mutumin da za a ce duk duniya kowa ya bi shi zahiran wa baɗinan, ba shi da abokin adawa wanda zai adawa da shi, to wannan mutum shine Sayyidina Rasulullah. Saboda kyakkyawan halinsa Allah ya rakkaba shi a bisa kyakkyawan hali. Amma tare da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gamu da a'da'u, makiya kenan, waɗanda wannan ƙiyayya ita ta sabbaba a yi hijira a bar ma Makka ɗin a tafi Madina, saboda a ada'u suna ta muhawala, suna ta ƙoƙarin cewa sai sun bishe wannan haske na Sayyidina Rasulullah. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya bar Makka mahaifarsa, mahaifar kakannin kakanninsa, ya koma Madina saboda ya je yaɗa addini. To hijira ta Sayyidina Rasulullah tana nuna mana wato duk lokacin da aka ce an tare ka ta wani ɓangare kar ka yaɗa abin da yake na addini, hanyoyin yaɗa addini suna da yawa, duniya tana da faɗi. Sannan wannan hijira tana nuna mana kulawa da masoya, mutum ya kula da masoyansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kula da masoyansa, sahabbansa. Sannan wannan hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta nuna mana inaya ta Allah, kariya da Allah ya wa manzo Allah. Sannan a cikin tattaunawa a maganar hijirar Sayyidina Rasulullah za ta nuna mana riko da asbabu. Wato in an ce asbabu, dalilai, kamar yadda Bahaushe zai gane wato mai kyau ya hada da wanka, ko kaudabara a hada ta da gociya. Gociya ita ce asbab. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin maganar hijirar nan ya yi tanadinta, ya bi matakai wanda ku Allah ya tabaraka wa ta'ala ya ce masa wallahu ya asmuka minan nasi. Amma duk tare da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi matakai dan ya zama na ya koya mana. To yan uwa, abinda za mu ɗan tsuntsunta kenan a cikin wannan darasi namu na yau dangane da magana hijirar Sayyidina Rasulullah. A cikin abubuwan da muka tsuntsunto cewa rayuwar Sayyidina Rasulullah gaba ɗayanta makaranta ce ga dukkanin musulmi, Ballantana kuma wanda yake mumini ne, ballantana kuma wanda yake musini ne, domin shi sai an samu musulmi sannan ake samun matsayi a promotion ɗin ɗan adam ya zama mumini, sannan a promotion ɗinsa a ɗaga darajarsa ya tafi zuwa musini. Kamar yadda hadisi ya tabbata cewa akwai mukami na al-islam, akwai mukami na al-iman, akwai mukami na al-ihsan. Malamai sun yi bayani cewa shi islam ɗin akwai islamul islam, akwai islamul iman, akwai islamul ihsan, sannan akwai imanul islam, akwai imanul iman, akwai imanul ihsan, sannan akwai ihsanul islam, ai ihsanul iman da ihsanul ihsan, matakai tara. To duka dai matsayi na ɗan adam koma ina za ka kai a matsayi, so ake ka dinga hararo, kana kwatanta, kana hakaito rayuwar sayyidina Rasulullah, ka yi biyayya, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo in din sharɗiya, ya kawo jawabu sharɗi, ya ce wa in tu'iuhu tahtadu, mutukar kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ku shirya. To yana daga cikin wannan darasi na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da muka faɗa, aiki dan Allah, ba dan faranta wata halitta ko dan bakanta wata halitta ba. A annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya nuna mana wannan, domin rayuwarsa gaba ɗayanta kyakkyawa ce. Saboda me? Saboda cikar da yayi na makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Ya faɗa a hadisinsa cewa ni an aiko ni ne saboda in cika sa kyawawan ɗabi'u. Bu'istu li utammima makarimal akhlaq, an aiko ni ne saboda in cika kyawawan ɗabi'u. Wato dukkanin wasu ɗabi'u na gari masu kyau kafin zuwan manzan Allah, annabawa akan haka suka rayu, manzanni akan haka suka rayu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya cika sa su. To ya cika da dukkanin kyakkyawan ɗabi'u, tun daga maganar gaskiya, shine gaskiya ne, shine as-sadiqul masduqu, kamar yadda muka karatu a jiya. As-sadiqu mai gaskiya, al-masduqu kuma abin gaskatawa. Kai bar ma yana daga cikin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama as-sidiqu, shi gaskiyar ne ma, ba maganar mai gaskiya ko abin gaskiya ba, a'a, sunansa sayyidina sidiqun, shugaba gaskiya, manzo Allah kenan. To shine gaskiya, shine mai gaskiya, shine abin gaskatawa sallallahu alaihi wasallama. Saboda dukkanin abin da ɗan adam yake so, wani jarumta ce take burge shi. Idan ya ga jarumi sai ji yana son sa ko da ba dalili, saboda ya ji wani jarumi ne. Saboda likullin ila sha'ul ula harakatu walakin azizun fi rijali sabatu. Dan adam in ya ga mai gaskiya sai ji yana son mai gaskiya, in ya ji jarumi sai ji yana son jarumi, in ya ji labarin mai kyauta sai ji yana son mai kyauta, in ya ji labarin mai haƙuri sai ji yana son wannan mai haƙuri din. To annabi sallallahu alaihi wasallama duk shi Allah ya tattara wa irin wannan, kamar magana gaskiya, kamar magana amana, kamar magana kyauta, kamar magana karamci, kamar magana cika alkawari, kamar magana ɗaukan alkawari, wato haƙuri kenan, kamar magana sadaukantaka. Sadaukantakar da idan sahabbai in an je daga da matsayinsu da jarumtarsu sukan gudu, amma annabi ya tsaya a daga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana cewa ko yana cewa ana nabiyyu la kadhib, ana binu Abdul Muttalib, ni ne annabin nan da gaske. Dan in kace la kadhib ba za ta fassara ban an danganta lamarin manzo Allah, dan ita alkazib ba ma a fassara ta zahirinta in abu ya danganta manzo Allah, kawai sai dai a ce sabanin gaskiya. Yana a nan nabiyyu la kadhib, ana bin Abdul Muttalib, ni ne annabin nan da gaske. Kaman a yaƙin Hunainu an yi haka. Wa yawma Hunainin farraqa al-jaysh wahdahu ana an-nabi qala al-Mustafa wa huwa mughdibu fa'ata aba Sufyana mi'ata naqatin wa Safwana hatta sara mimman taqarrabu. Manzo Allah shi kadai tarwatsa kafiran gayya a yaƙin Hunainu. Sayyidina Aliyu da jarumtarsa da gurzantakarsa yana cewa wallahi idan karan batta ya karan batta, idan gumu ya gumu a fagen yaƙi, wallahi bayan annabi muke zuwa mu buya.
Iza ma watisun qadami laysa qa'iman maqamaka shafarun fil juyushil aramrami. Idan karan batta ce karan batta a fagen yaƙi, babu wanda iken iya tsayawa a matsayin manzo Allah. In tanderu ya ɗau zafi, annabi yana cewa hamiyar watisu, tanderu ya ɗau zafi, wato wuta te wuta kenan a gurin yaƙi, shi kaɗai yake tsayawa sallallahu alaihi wasallama. To idan kana neman jarimi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama jarimi ne. In kana neman amana, daman sunansa Muhammadul Amin. Wannan shaida ce wanda na kusa da nesa tun jahiliya sun wa manzo Allah shaida akan haka. Kyauta kwa shine yake ba da kyautar da babu wanda ya sa ibada wannan kyauta irin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Motsil a ɗaya biyun nahu wa yusrahu, mai ba da kyauta ne dama da hagu yake bayarwa, bari ma kyautarsa aljanna yake bayarwa sallallahu alaihi wasallama. To annabi mai kyauta ne, annabi mai karamci ne, annabi sadauki ne, annabi mai kyakkyawar halitta ne. In kana neman kyau, annabi shine kyau kankat. Shehu Ibrahim yana cewa la'anna jamalan fil wujudi bi asrihi idza zahara al mahbub fil hin yankatim. Kyau gaba ɗayansa idan manzon Allah ya bayyana, to kyau ya ɓata sai annabi. Haka je na falaita jamalun ghairu wajhil mudassiri, ai ba abin da ake kira kyau sai fuskar manzon Allah. To idan kana neman kyau, kamar yadda sai da Aisha take cewa kai wato kaman kai ka halicci kanka da kanka, ka zaɓi yadda za ka yi kanka da kanka ya Rasulallah. Dan na karkulitta kamata yau, kamar yadda ƙarshen magana take cewa kamar an halicce ka ne yanda kake so, to yanda Allah ya so haka ya tsara manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Da kyakkyawan iya jagoranci, da kyakkyawar mu'amala, kai bari dai har Allah tabaraka wa ta'ala ya kalli halin manzon Allah, shi ya dora shi akan haka, yace wa innaka la'ala khuluqin azim. Haƙiƙa kai kana kan ɗabi'a mai girma ya Rasulullah. Haƙiƙa na kusa da nesa sun yi shaida akan haka, kafiran jahiliya tun kafin annabta. To amma tare da irin wannan kyakkyawan hali na manzo Allah, wanda amana suke ba shi ya aiki, sunansa Muhammadu Amin, amma yana bayyana da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sai abu ya canza. Sai masoyan nan suka zama suna adawa da shi, masu gaskatawan nan suka zama suna sarefantar da shi. Za ka ji muna cewa sarefa sarefa, Hausa ce ta malaman soro, ta malaman zaure, sarefantarwa. Kamar mutum ya zo da magana, wani ce ba haka magana take ba, shine sarefantarwa. Shehu Tijjani yana kawo wannan lahaja ɗin. To sai zamana suna sarefantar da manzo Allah, gaskatawar ta zama suna sarefantarwa, saboda da'awar da ya zo da ita ta gaskiya, soyayya ta koma adawa kuma. Saboda haka ne muka buɗe da cewa musulmi abin da zai yi, ya aiki don Allah. Wai kanka ce za ka yi aiki don soyayyar wani, domin a lokacin da kake so ka bayyana wani abu na gaskiyar, to wani shi dama ai gaskiyar ce ba so, to ya za ka burge shi tunda shi ba san gaskiyar? Idan takamaka ka bayyana amana, wani amana ce baya so, to ya za ka yi da shi? Ba a burge halitta. Allah ya saka wa lamu shawar Islam. Shi za ka je yana ila Ahmad al-Mahi ilaihi tawajjuhi wasiyani indi madihi wa munaqisi. Izuwa ga manzan Allah Muhammad al-Mahi na fuskanta, duk ɗaya ne gare ni, mai yabo na ko mai suka na shi ya jiyo. Ni dai in annabi ya karɓe ni, iya yadda da ni, na san Allah ya karɓe ni. Saboda haka musulmi sai ya aiki dan zatin Allah, ba dan neman soyayya ko dan tsoron adawa ba ga wani. To maganar hijira ake yi yau, muna ɗaya ga wannan shekara, sabuwar shekara ta shekara 1444, wadda yau ɗaya gare ta. Me hijira ɗin? Me ake nufi hijira a lugar Larabci? Kamar yadda muke maganar luga a nan da istilahi, me ma'anar hijira a luga, kuma me ma'anar hijira a istilahi? Idan aka ce hijira a lugar Larabci, ana nufin barin wani guri zuwa wani guri, al-intiqalu min makanin ila makanin akhar, ciratuwa daga wani guri Zuwa wani guri daban shi ake kira hijira. Da Hausa muna kiran wannan abin ƙaura. Ƙaura wato an ƙaurace wa guri. Domin a Hausa ƙaura barin guri daga wani guri a tafi wani guri shi ake kira ƙaura. Ko da yake lahajar akwai 'yar uwarta, akwai ƙaura da irin wannan ma'ana, wato kaman wato mai dawa wanda yake mai dawa wanda ya ci tauri ɗan farauta wanda yake da maganin ƙarfe, ana kiran wannan ƙaura. To amma ba wannan muke nufi ba. Dan an zo rubutu ma haka za a ga wani rubutun yana da ma'ana irin wannan, kamar irin su ƙaura haka. Sai kamar ƙaura da ƙaura da ƙaura misali. To ƙaura ta hijira kenan, ita ake magana a luga. Amma a istilahi da aka ce hijira, aka shiru, aka ce shekarar hijira, ana nufin hijiran manzo Allah daga Makka zuwa Madina. Wannan ita ce ta istilahi. To ita hijira ɗin kala nawa ce? Ita kanta hijirar hijira wajen kala huɗu ce. Akwai da gaske. Akwai waccan hijira ta Sayyidina Rasulullah daga Makka zuwa Madina, wanda bayan ya je Madina ya kai shekara 8 a Madina, aka zo aka yi fatahu Makkata. Da aka yi fatahu Makka, ya ci Makka da yaƙi, sai ya ce la hijrata ba'dal fatahi. To daga yanzu ba magana cewa mutum kuma ya ban Makka ya tafi Madina tunda an samu fatahu Makka, walakin jihadun waniya, sai dai jihadi da kuma niyya. To wannan hijirar kenan an rufe ta, ba magana ka bar Makka ka tafi Madina ka ce kai waccan hijirar, an rufe daga nan. To amma sai kawo hijira kuma ta haƙiƙa. Akwai hijira ta haƙiƙa, akwai hijira ta haƙiƙal haƙiƙatul haƙiƙati, kuma akwai hijiratul haƙiƙati, akwai hijiratu haƙiƙatil haƙiƙati. Hijira ta haƙiƙa ta farko shine yake cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na gaskiya shine wanda sauran musulmai suka kuɓuta daga bakinsa, baya cutar da su, baya zagin su, baya yi da su, kuma baya cutar su da hannunsa. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Almuhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Yanzu wanda za a kira shi mai hijira, wanda ya kaurace wa abin da duk Allah ya haramta. Duk abin da Allah ya haramta ka guji wannan abin, to nan ma ka zama almuhajir. Ita ce hijira ta haƙiƙa. To wace ce kuma hijira ta haƙiƙatul haƙiƙati? Akwai hijira ta haƙiƙatul haƙiƙa. Hijira ta haƙiƙatul haƙiƙati shine man hajara kulli ma siwa Allah, wanda ya ga komai ba komai, ya ga halitta kawai hoto ce. Kullu shay'in halikun illa wajhahu, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Wanda ya kare baya ba wata halitta kuma sai mai halitta. Kaga ya kaurace wa da halitta, ya koma gurin mai halitta. Fafiru ila Allah wa anna ila rabbikal muntaha. To hijira ta hakika kenan, haqiqatul haqiqati. To wannan kenan. To hijirar kuma da aka yi ta a zamanin Sayyidina Rasulullahi din, daga barin guri zuwa guri, nan ma kala huɗu ce ita ma kanta hijirar. Kuma ta farko darasin da za mu ɗauka a cikinta ita ce kulawa da haƙƙin masoyinka. Wanda ya kula da lamarinka, ka kula da lamarinsa. Jagora ya kula da mabiyansa, ya kula da wanda yake wa jagoranci. Me ya faru? Tun daga bayyana Sayyidina Rasulullah daga kogon Hira ɗin nan, bayan ya je yana halwa, mala'ika Jibril ya zo masa da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Daga nan ya to gurin Sayyida Khadija yana zammiluni zammiluni, ai kai shi gurin Warqatu bin Nawfal. Warqatu bin Nawfal dan uwa ga Sayyida Khadija ya tabbatar a bisa wasu alamomi da ya tambayi manzo Allah, ya ce to kai ne annabin ƙarshe. Daga nan aka biyo da irin siya ayyuhal muzammil, aka biyo da irin siya ayyuhal mudassir, aka biyo da irin wa anzir ashirataka alaqrabin, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Annabi ya fara isar da da'awa.
Sai da Khadija dai ita ce farkon imani a halitta bayan manzan Allah. Daga nan sai na Abubakar a manya, annabi ya fara kira, ya fara kiran yan uwansa na jini, tunda an ce ashira ta kalaqarabin. To daga nan kuma sai ya fara karɓar adawa, saboda dama haka tsarin Allah yake. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Aka ci gaba da azabtar da lamarin annabi, aka ci gaba da azabtar da sahabban annabi waɗanda suka yi imani, musamman masu ƙarancin gata, kamar irin su Bilalu, kamar irin su Ammar bin Yasir, kamar irin su Suhaibur Rumi da makamantan irinsu. Sai ya zamana ana azabtar da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda kulawa da masoyansa, da ya ga azaba ta azaba ga sahabbai, sai ya ce ya ba su izini su yi hijira. To ina za su yi hijira? Alhamdulillah, mu mutanen Afirka, manzo Allah ya zaɓi Afirka ta zama gurin hijirar sahabbansa, gurin hijira na farko. Ina ne wannan gari? Shine Habasha. Nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yau sahabbansa izini su yi hijira su tafi Habasha, wato hijira ta farko kenan. To su waye suka yi hijirar? Yaya adadin su yake? A lokacin sahabbai ba su da yawa, mutane 10 ne mazaje rak a wannan lokaci, da mata guda 5, mutum 15 ne suke wannan hijira. A lokacin mutanen manzon Allah su 15 ne waɗanda za su hijira ɗin. A cikin wannan hijira ta farko akwai Sayyidina Usmanu. Shi kuma Sayyidina Usmanu musuluntarsa a dalilin Sayyidina Abubakar ya musulunta. Sayyidina Abubakar ne ya ja hankalinsa. Sayyidina Abubakar ya jajjawo mutane da yawa. Allah ya wa Sayyidina Abubakar baya baya da yawa na falala, domin shi ne dalilin jawo Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu, shi ne dalilin jawo irin su Sayyidina Usmanu bin Affan, Abdurrahman bin Auf. Shi dalilin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abdurrahman bin Auf ya musulunta. Sana Allah ya Sayyidina Abubakar falaloli da yawa. Shi musulmi, a ƙarshe babansa ya musulunta, matarsa ta musulunta, ƴaƴansa sun musulunta, mahaifiyarsa ta musulunta. Allah ya masa baya baya da yawa, saboda shi ne siddiƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Aminin manzan Allah ne tun kafin bayyana annabta, kuma manzan Allah yana bayyana iya da manzan Allah Sayyidina Abubakar. To saboda haka a wannan hijira ta farko akwai Sayyidina Usmanu dan Affan, wanda hafizun Qur'ani ne shi Sayyidina Usmanu. A cikin sahabban manzan Allah, musamman al-khulafa'ul arba'a ɗin nan, daga Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, Sayyidina Usman shine hafizu zikirhi, shine hafizi, ya haddace alqur'ani tun annabi yana rayi, Sayyidina Usmanu. To da shi aka wani hijira ta farko, kuma manzo Allah ya bashi yarsa. Annabi ya bai Sayyidina Usman yarsa, sunanta Sayyida Ruqayya. Duk da yake ta rasu a Madina a shekara da manzo Allah ya je Badar, ana dawowa daga Badar sannan ta rasu. Shi yasa jiya ma ya tsaya ta Sayyida Ruqayya, bai ma je Badar ba, amma an sanya shi a cikin ashabu Badarin saboda aikin annabi yake yi. Saboda haka Sayyidina Usman da shi a cikin wannan hijira da ainihin matarsa 'yar manzan Allah. Wannan ita ce hijira ta farko. In ana magana hijira, ita ce ta farko ta sahabbai da umarnin manzan Allah. To su waɗannan mutane guda 15, maza 10 mata 5, da suka yi hijira suka je Habasha, watansu 3 a can, sun dawo Makka bayan wata 3 saboda wasu dalilai kamar haka a bisa aƙawalai. Ko dai baƙunta ce, kewar baƙunta ce ta sa suka dawo Makka, ko dai ƙarancinsu, kowanne littattafan sira sun tabbatar da wannan magana, ba su da yawa, ƙarancinsu ya sa sun dawo, ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yana sallah yana karatu a harami, ya zo yana karanta suratul najmi, da ya zo fasjudu lillahi wa abudu, sai ya sujjada, sai mushrikai suka yi sujjada. Sai wannan labari ya kai wa waɗannan sabon annabi na Habashi cewa ai mutanen Makka ma gaba ɗaya sun musulunta. Da suka ce tun da an musulunta ai sai mu koma. Da suka dawo kuma suka ga abin ba haka yake ba, sannan ma gallazawa ce yawa, ko kuma sun samu labarin wanda yake Mai tsaurin nan kafin ya musulunta shine Sayyidina Umaru, ya musulunta bayan sun yi hijira. Kuma da ɗan uwan manzo Allah wannan zaki wanda ake kiransa Sayyidina Hamza Asadullah, shi ma ya musulunta. To sai suka dawo da jin wannan, amma bayan sun dawo sai ga abin ba haka yake ba. Alayi halin dai tawagar farko ta hijira sun dawo Makka. To kuma da suka dawo sai ga cutarwan ma kaman ta fita da dama ana jarrabar mumini ne gwargwadon imaninsa. Saboda haka sun dawo wato Makka kenan. Da jin wannan labari, kamar yadda muka faɗo waɗannan aƙwalai, ko dai dan bakunta, ko dan ƙaranci, ko dan ƙuncin rayuwa, ko musuluntar Ƙuraishawa, ko maganar musuluntar Sayyidina Umaru da Sayyidina Hamza. Shi dai Sayyidina Umaru asalin musuluntarsa addu'a ce ta manzon Allah, domin a lokacin akwai Amr bin Hisham wanda ya kiransa Abu Jahal, akwai Umar bin Khattab. To dukkan su kowannen su gagararre ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ci gaba da addu'a yana cewa Allah ka girmama ka buwa yadda musulunci, Allahumma a'izzal islam bi ahadil umaraini. Allah ka buwa yadda musuluncin nan ya zama mai buwaya da ɗaya daga cikin umarori guda biyu, ko dai Amr bin Hisham shine Abu Jahal, ko kuma Umar bin Al-Khattab. Allah ya karɓi addu'a manzo Allah ta faɗa kan Sayyidina Umaru, kuma ya zama ƙarfi a musulunci. Domin da ya musuluntan ne ya ce a fito fili a dinga sallah kuma. Mana azzallahu bil Islama, mana azzallahu bil Islama, wato wanda yake farriqu bainal haqqi wal batil kenan, Sayyidina Umar. Saboda haka wannan dawowar da suka yi to sun yi yawa, suna ƙara yawa, lamarin annabi yana ƙara gaba, tunda Allah ya lamunce manzo Allah cin nasara. Allah ya lamunce manzo Allah cin nasara. To shi ko duk wanda yake cin nasara ai makiyinsa bakin ciki yake ƙarawa. Duk wanda yake cin nasara, kamar yadda muka ce ita hijirar nan darussan da suke cikinta suna da yawa, sai gwargwadon abin da ya zo saboda yanayin lokaci. Duk lokacin da lamari zai ci gaba to za ka samu makiyin abu kuma bakin ciki yake ƙarawa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da kira, suna yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama kalubalen da ya samu, akwai wanda ya riƙe shi tunda maraya ne manzo Allah. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wajadaka a'ilan fa'aghna wa amma al-yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama da ƙalubale da yawa ga kafirai mushrikai, har suna zuwa samu Abi Talib, tunda yake maraya ne, mahaifinsa ya rasu yana ciki wata 2 a ciki, mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa ta rasu yana ɗan shekara 6, kakansa Abdul Muttalib ya rasu yana ɗan shekara 8, Abi Talib ya karɓe shi. To Abi Talib ya kula da manzo Allah kamar yadda tarihi ya nuna. Sai ya zo gurin Abi Talib su ce suna kashe da manzon Allah, su a daina cewa akan bata suke, su a daina cewa su batattu ne, su a daina taɓa gumakansu don su ne allolinsu. Wani lokaci da su sun gaya Abi Talib, Abi Talib ya kira manzo Allah ya ce ya kai ɗana ka daina wannan abu saboda a zauna lafiya. To shi kuma Allah ya ce isar da saƙo, haka ba za a fasa ba. Saboda haka manzo Allah wani lokaci ransa hankalinsa ya tashi ya gaya Abi Talib cewa ya baffa na, wallahi kafiran nan ko da za su ɗora mun rana da zafinta a hannun dama na, ko da za su ɗora mun farin wata da sanyinsa a hannun hagu, ba zan daina kira akan la ilaha illallah ba. Ashe kenan ne kira akan gaskiya ya ci gaba. In aka tinkari gaskiya no going back, ba a waiwayawa. Yawa ba a waiwayawa. A hasiban nasu an yi tura ko an yi kulu amanna wa hum la yaftunun. Shi mutane suna tsammanin sun ce sun yi imani shikenan sai a bar su lami lafiya. Ba haka karatun yake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya gaya Abi Talib haka sai ce to ci gaba. Wani lokaci ma sun taba ɗauko wani kyakkyawan saurayi mai iya magana, gashi kyakkyawa gashi mai iya magana, shine Ammar bin Walid. Suka kashi gurin Abi Talib suka ce ka karɓi wannan Ammara din a maimakon Muhammadu, ka ba mu Muhammadu mu gama da shi, in dai ɗa ne ka riƙe wannan. Abi Talib ce a kun raina mu hankali, ba ku da wayo, yaya ma za ku ban ɗan wani a maimakon ɗana, in ciyar da shi, in shayar da shi, in tufatar da shi, ni kuma in ba ku nawa ku kashe? Idan ko gama kashe nawa na ku yi gudu fa.
Kaga an yi bi babu kenan. To haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da kira, ba a tsayawa akan aikin Allah. To abe zafi, aka ci gaba da azabtar da sahabban manzo Allah kuma. Amma yana daga cikin wato wasu alamomi, kamar yadda malamai suke cewa soyayya kala uku ce, ƙiyayyan ma haka take. Mai son ka mai son ka ne, mai son mai son ka mai son ka ne, maƙiyin masoyin masoyinka mai son maƙiyin maƙiyinka mai son ka ne. Shine laftu ɗin. Masoyinka masoyinka ne, masoyin masoyinka masoyinka ne, maƙiyin maƙiyinka masoyinka ne. To sai suka bi wannan ka'idar, sai suka ci gaba da azabtar da sabon manzo Allah, tunda su sabon manzo Allah suna son annabi, to idan aka azabtar da su kamar an azabtar da manzo Allah ne. Kamar yadda ɗaya laftin, maƙiyinka maƙiyinka ne, maƙiyin masoyinka maƙiyinka ne, masoyin maƙiyinka maƙiyinka ne. Shine ɗaya laftu ɗin. Wannan ita ce ka'idar rayuwa. To saboda haka tunda sahabban manzo Allah sun yarda da annabi, sai aka ci gaba da azabtar da su. Wasu a jasu a rana, kaman Bilalu, a rana ake shanya shi. Umayya ɗan Khalaf shine yake mamallakin Bilalu, a rana yake shanya shi, garjin rana irin na Jaziratul Arab, cikin garjin rana, cikin bazara, ya shanya shi a rana, ya ɗora masa dutse, ya ce haka zan baka in dai baka bar Muhammadu ba. Shi ko Bilalu yana ahad ahad, gashi baƙar fata. Shi sa Bilalu masoyin annabi ne. Bilalun nan ladanin manzo Allah, kamar irin su Ammar bin Yasir, haka aka dinga cutar da su. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ga cutar da sahabban nan nasa abin yayi yawa, kuma a lokacin su kansu Qurayshawan sun ga lamarin annabi yana ci gaba, suka ce kai, ba za mu bar wannan lamarin ba fa, duk yanda za a yi ba za mu bar lamarin nan ba. Yanzu a je a tattauna, a ɗauki mataki akan lamarin manzo Allah, in ji su. Sai suka rubuta takarda ta zalunci, suka yi mitin a tsakaninsu, aka rubuta sharaɗi ba za a sayarwa da manzan Allah ba, kuma ba za a sai nasa ba, daga shi har ƴan uwansa na jikinsa da sahabbansa. Kuma a lokacin ƴan uwan nasa ma na jikinsa akwai waɗanda ba su musuluntan ba, dan abin da aka gaya musu, su miƙa manzan Allah a hallaka shi ko kuma a yanke hulɗar mu'amala da su. Aka rubuta takarda ta zalunci, ba za a sayan musu ba, ba za a sayi nasu ba, ba za a auren musu ba, ba za a auri nasu ba, ko kuma a sa su a cikin takunkumin tsaro, shine shi ba Abi Talib. Haka yan uwan annabi na jikinsa duk suka yi da suka shiga cikin wannan takunkumin tsaro. To lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam zai shiga shi ba Abi Talib da shi da yan uwansa, sai ya umarci sahabbai to ya ce su yi hijira su tafi Habasha dai gurin Najashi. Annabi ya shiga cikin wannan takunkumin tsaro, hadin sai da Khadija, kuma haddasa Abi Talib din wanda ba a shiga cikin wannan takunkumin tsaro ba da shi daga cikin yan uwan manzo Allah na jiki shine Abu Lahab. Shi ta ba ruwansa, shi maki ne ma ga manzo Allah. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka shiga cikin wannan takunkumin tsaro. Abinda ake gaya maka ya kai musulmi, to me ma aka yi ma na jaraba, me ma aka yi ma ba za ka iya ɗauka ba ne jaraba, shi za ma ba za a jaraba ka da yawa ba, ba za ka iya ɗauka ba ne. Shi za ake ɗan shafa kanka kaɗan kawai. Duk wata matsala da za ka gani a yanzu ɗan kaɗan ake shafa ka, don ba za ka iya ɗauka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbai sai ya ce to shi da ƴan uwansa za su shiga cikin shi ba Abi Talib, tunda sun shiga cikin takura, amma sauran sahabbai su yi hijira. To ita ce hijira ta biyu. Sai waɗannan sahabbai suka yi hijira a hijira ta biyu. A lokacin sahabbai sun ƙara yawa, don a wannan hijira ta biyu sahabbai maza sun kai mutum 83, kaga an ƙara yawa kenan, da mataye 18. Haka suka yi wannan hijira. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka shiga cikin Shi'ib Abi Talib. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin takunkumin tsaro da shi da iyalansa da ƴan uwansa na jiki. Ba magana kwana ɗaya ba, ba maganar wata ɗaya ba, ba maganar shekara ɗaya ba, sai da suka shafe shekara 3 ba kaɗan a cikin wannan tsaro. Amma shi kullum arifi su ake tun lokacin da wani abu ya afku ya kalli Allah, Yadda cewa Allah ne wannan abu. Idan Allah ya jarabe ka da halitta suka yi ma kiyayya, suka cutar da kai, ran da Allah ya gama abin shikenan, su da kansu sai su daina. Su kansu kafiran da suka rubuta nan, su Abul Butari, su Asodu, su Abu da Yagusa, da kansu suka tattauna suka ce kai ba mu kyauta ba. Su kafiran da kansu suka ce ba su kyauta ba, ya za a yi su suna cikin iyalansu su ci su sha su kwanciya cikin iyalansu cikin farin ciki, amma yau ga 'ya'yan Abdulmutallib da jininsa suna cikin takunkumin tsaro, wannan abin zalunci ne, a warware shi. To a lokacin kuma takardar ma da suka rubuta ta alƙawarin tana rataye a Ka'aba ne, saboda alƙawari aka yi. Tuni gara ta cinye takardar ma, sai iya inda gara ta bari a cikin waɗannan rubuce-rubuce da aka yi, sai iya inda aka rubuta bismikallahumma. Domin su Larabawa abinda za su rubuta a cikin takarda suna rubuta bismikallahumma, ba sa san Bismillahir rahmanir rahim ba sai da manzo Allah ya bayyana. Saboda haka aka zo a gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ai waɗanda suka rubuta wannan sharuɗa na zalunci sun ce yanzu sun ma haƙura kawai a fito. Abi Talib yana gaya manzo Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce baffa na, ai duk rubutun ma da suka yi gaba ɗaya duk gara ta cinye shi, in an je an duba za a gani iya inda gara bata cinye ba shine ismika Allahumma. To wannan dai shekara manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita daga wannan wato takunkumin tsaro, kuma a wannan shekara Abi Talib ya rasu, mai ba da kariya ga manzon Allah. A wannan shekara sai da Khadija ta rasu, mai ba da kariya ga manzon Allah a zahiri ba ko kuwa yau a zahiri, saboda magana ake ta zahiri, yau masu ba da kariya ga manzon Allah Abi Talib da sai da Khadija. To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita daga wannan hisir, wato tsaro, wato hasaru kenan, tsarewa cike daga shi ba Abi Talib, Annabi sallallahu alaihi wasallama dai su kafiran za su yi kaman ko annabi ya yi saranda ko ya daina abin da yake, annabi sai ya ci gaba da da'awa. Tunda wannan shekara da Abi Talib ya rasu, shekarar da sai da Khadija ta rasu, manzo Allah ya kira ta Amal Huzn. Sai ya tafi Da'ifa. Da'ifa wani gari ne a nesa da Makka, an ce tafiyar kwana 30 ce ko makamancin haka. Annabi ya tafi a ƙasa da shi da bararren bawan nan nasa Zaidu dan Harisa, wannan wanda Allah ya ambaci sunansa a cikin Qur'ani, wanda Alqur'ani tun daga Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin izuwa minal jannati wan nasi ba sunan wani sahabi sai wannan sahabi, shine Zaidu dan Harisa. Da shi manzon Allah ya tafi, ya zama abokin rakiyar manzon Allah, ya tafi gurin Larabawan Ta'if, ya ce su taimake shi ya da addinin Allah. Annabi yana zuwa sai suka tattaro wawaye 'yan dabar irin waɗannan lokaci, samari 'yan sara suka dinga jifan manzo Allah. Kaga wannan ita ce hijira ta uku kenan. Hijira Habasha mutane 15, hijira ta biyu mutane 83 maza, 18 mata. Hijirar da manzon Allah ya fara yi ta farko ita ce zuwa Ɗa'ifa dan a taimake shi. Mutanen Ɗa'ifa kuma suka ƙi, ana jifan manzon Allah. Zaid dan Harisa shi ke kariya a zahiri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito daga Ɗa'ifa ya zo Wadin Nakla. A nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo manzo Allah aljanu suka sallama annabi. To wannan ita ce hijira ta uku kenan. Shi kuwa manzo Allah da jikinsa hijira ta farko kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba yana kira da zuwa ga Allah, tunda tallan la ilaha illallah aka bashi, ba kwa zai daina ba, ya ci gaba da kira. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake amfani da damarsa a wannan kira, yana zuwa gurin matattaran mutane, musamman a aikin hajji na jahiliya. Idan Larabawa sun zo aikin hajji na jahiliya, domin akwai aikin hajji tun kafin manzo Allah ya bayyana, amma na jahiliya ne ba na musulunci ba. Kamar yadda kafin a ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sallah ta farilla ta Isra'i da Mi'raji da ya karbo sallah, akwai sallar da manzon Allah yake ta nafila. Tunda a lokacin da ya je kogon Hira akwai abin da yake yi na ibada. Wasu malaman tarihi sun ce yana kan addinin Annabi Ibrahim ne, wasu ja'a tasbihi yake, wasu ja'a nafila yake ta sallah.
Shi yasa idan an zo magana ilgazi cewa sai da Khadija ba ta yi sallah ba, ana nufin sallar Isra'i da Miraji ake nufi, ba sallah ta nafila kafin annabi a Isra'i da Miraji da shi ba. Nan da yawa a guraren majalisu muna cewa sai da Khadija ba ta yi sallah ba, muna nufin sallar da aka karɓo bayan an yi Isra'i da Miraji, saboda sai da Khadija ba ta nan, ballantana ta yi wannan azhar raka huɗu, la'asar raka huɗu, magariba raka uku, isha raka huɗu, asuba raka biyu. Annabi yakan yi sallah raka biyu tun kafin Isra'i da Miraji. Da ya Isra'i da Miraji aka bashi sallah, sai ya zamana azhar ta zama raka huɗu, la'asar haka, isha haka. Amma idan ya zama salatu safar sai a yi kasarinta, sai ta koma kamar sallar da annabi yake yi kafin Isra'i da Miraji. To saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama sai amfani da wannan dama ta zuwan baƙin larabawa na sassan duniya, yana kiran su ala ilaha illallah. Yayi amfani da mawasim, gurin matattaran larabawa na al'ada, kamar a kasuwanni da suke cin kasuwa. Akwai irin kasuwanni irin su Ukaza da Mijinna da Zilmajaz, larabawa competition suke na waƙe shekara-shekara, kamar yadda ake World Cup, to haka suke World Cup ɗin waƙe. A zo da waƙe a tantance wa ya fi iyawa, wane ne mafi fasaha, saboda su larabawa al'adarsu suna son su haifi namiji saboda ya zama mai waƙa, saboda ya zama mai huɗuba, saboda ya zama jarumi. To annabi sai yake bin irin wannan, yana kiran mutane in sun taru. Duk da yake wasu lokuta Abu Lahab yana bin bayansa. Idan annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama kiran mutane su zo su bauta Allah, sai annabi ya gama kira kamar mutanen larabawa za su sallama annabi, sai Abu Lahab ya ce jama'a ku tsaya, kun san abin da wannan ya gaya muku? Su ce eh. Ce to wannan faɗan gidanmu ne, amma kakwai la'akari da abin da ya faɗa, yana da cutar taɓin eh faɗa haka. Shi Abu Lahab lanatullahi alaihi. To annabi ya ci gaba da kira haka, kuma Allah ya amsa annabi, inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi. Tunda da izinin Allah ne al'amarin annabi sai ya dinga haɓaka, yana kiran mutane, yana kiran mutane. To wannan ci gaban manzon Allah ita ta kawo wato zafin adawa da gaba ta larabawa Ƙuraishawa. Maƙiyan manzon Allah suka ce to waya za a yi ne? Domin a cikin irin wannan kiran da yake a Madina, tunda ita Madina arewa take da Makka, tafiyar kilomita 400 da wani abu. To su mutanen Madina akwai larabawan Madina wanda suke ƙabilar Ausu da Khazraj. Asalinsu tushensu ɗaya, su larabawan Ausu da Khazraj. Amma kamar yadda aka sani, abu ne mashahuri, idan family ya yawa ana samun gida ya rabu, akwai can gida, akwai can gidan. To ɗan abu kaɗan in ya haɗa su faɗa kuma sai su ta yaƙi a tsakaninsu, tsakanin Ausu da Khazraj. Wani lokaci Ausu su samu nasara akan Khazraj, wani lokaci Khazraju su samu nasara akan Ausu. To wannan abin ya ɓatawa su mutanen Ausu, sai suka yi tattaki suna neman su yi ƙawance da larabawan Maka Ƙuraishawa don su afka wa 'yan uwansu. Suna zuwa neman taimako sai su ci karo da Sayyidul Wujudi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su, domin shi dama sahibu halawatul mantiq ne, ma'abocin daɗin zance ne. Yace to kuma kuka zo nema? Suka ce ai larabawa suka zo su haɗa kai da su saboda su yaƙi yan uwansu. Yace to in kira ku akan abin da ya fi haka mana. Suka ce me? Yace ku ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ni ma'aiki ne daga Allah. Suka ce sai sun yi shawara, mutum shida ne, sai su koma Madina. Kafin shekara sai yan uwansu na Khazar su kuma suka zo, su wajen 11 ne kuma kamar haka suka sallama manzo Allah. To sai musulunci ya dira Madina. To yau maganar waɗanda suke neman tare annabi, yuriduna an yi tafi nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurahu walau karihal kafiruna. Sai gashi musulunci kalmar la ilaha illallah ta tafi Madina kuma. Kaga abu ya faɗaɗa. Yau dai ga ta a Kano, ga ta a Najeriya, ga ta a Gambia, ga ta a Ghana, ga ta a Sierra Leone, ga ta a ina, ga ta a ina. Musulunci ya cika duniya. To wannan abu ci gaba manzo Allah sai ya bakanta kuma larabawa. Annabi fa abu al'amarin sa gaba yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ya za a yi kenan? Annabi yana ci gaba, bakin ciki yana ci gaba a cikin larabawa Qurayshawa. Sai ga kai al'amarin nan fa ba fa zai kare ba, to ya za a yi? To wannan ta sa suka yi tattauna a ɗan mataki akan annabi.
Wannan ce ta jawo hijirar da muke tattauna a kanta. Yanzu muka zo magana hijira wadda yau shekara 1444. Abinda suka tattauna sai ga lallai ya kamata a tsaya tsayi a tattauna akan lamarin Annabi Muhammadu. Mu muna cewa Annabi Muhammadu manzo Allah, su Muhammadu suke cewa, muna faɗar haka ne saboda hikaya. Sai suka shiga wani gida, akwai wani gida a Makka wanda daga cikin kakannin manzan Allah na sama akwai wanda ake kiransa Usayyu, wanda asalin Usayyu da aka sa masa mutum ne mai bin ziyarar dangi, mai takanas, ya tafi nesa ya ziyara, an kira shi Usayyu da haka. Ya gina gida a zamaninsa, to gidan sai ya zama na kamar family house da ake yi, gidan tattaunawa ne. Idan za a tattauna wani abu muhimmi, to ɗan Larabawa Ƙuraishawa baligi mai hankali ma'abocin ra'ayi da shi ake tattaunawa a ciki. Da sai suka delegating, suka zazzaɓo wasu mutane, sai za su shiga su tattauna. Ana kiran gidan Darun Nadwa, wato gidan tattaunawa kenan, gidan zama a tattauna. Saboda haka suka shiga za su tattauna wani mataki za a ɗauka akan lamarin Annabi. To sun rufe gidan kenan, shi Iblis ya ji inda za a tattauna akan maƙiyinsa manzo Allah kenan. Sai Iblis ya zo a siga tsoho yana dukawa, ya bubbuga, aka buɗe, kai waye, daga ina? Sai ce daga Najadu yake, daga nan tudu. Sai ita ce Najad. Shi sa idan aka ga mai shekaru da yawa bai zama mutumin kirki ba, sai a kira shi tsohon Najadu. To Iblis ne tsohon Najadu na asali. Aka shiga za a tattauna, wasu daga ciki shi Iblis din yana ciki. Saboda haka sai wani ba da shawara abin da za a yi wa manzo Allah. Abin da za a yi wa manzo Allah, ya ce gaskiya abin da ya kamata a yi masa ɗaki kamar ɗakin tattabaru. A yi wa annabi ɗaki irin ɗakin tattabaru, a yi masa ‘yar taga ‘yar ƙarama wadda abinci ma sai da a dinga miƙa masa. To shi Iblis da yake shine kamar jagoran taron, tunda tsoho ne, sai ya ce wannan shawarar ba ta yi ba. Ya ce idan aka yi masa ɗaki irin ɗakin tattabaru, aka yi wata ‘yar taga, mutanen nan nasa da suke yawa za su ji labari kuma za su zo su bankara su fitar da shi. Wannan shawara ba ta yiwu ba. Sai aka kori wannan shawara. Aka ce ina mai magana ta gaba? Wani sai ya miƙe, sai ya ce shawarar da za a yi, abin da nake ba da shawara, yi shi bai ba da shawara ɗin, kamata ya a fitar da shi, a je can daji a aje shi, ya dai bar garin. Iblis ya ce ina, wannan ba ta yiwu ba. In ya koma daji yadda yake da daɗin rancen nan zai tara mutane, eh zai zo kuma ya yaƙe ku, ya fidda ku daga garin. Kaga ya hango. Kuma daga ƙarshe annabin sai da ya zo ci Makan da yaƙi, a ce wannan ba za ta yiwu ba. To sai Abu Jahal sai ya miƙe, ya ce shi yana da magana. Ce me magana ka? Ya ce shawara ta a tattaro samari majiya ƙarfi daga kowace ƙabila, a haɗaka, a yi karo-karo, shine a selecting ɗin samari daga kowace ƙabila wadda za a zo su yi wa manzo Allah kisan gyalla. Kisan gyalla ya bar duniyar. Shi yasa muke faɗa wani lokaci abin da ake mana yanzu a arewacin Najeriya, ƙarshen wulaƙanci a duniya a kashe ka. Duk wani abu da za a yi ma na cizgunawa, ƙarshensa a kashe mutum. To su abin da suka ɗauka kenan, a ɗauki waɗanda suke haya kilas ne masu kashe mutane. Wannan shawarar da Abu Jahal ya kawo, sai shi Iblis ya ce wannan shawara ta yi daidai, a ɗauko daga kowane jinsi na ƙabilun Larabawa, ya zama na an ɗauko samari haya zo su ƙaddama da manzan Allah kisan gyalla. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya labarta a cikin Alƙur'ani, sai da ya kawo wannan zaman nasu a cikin Suratul Anfal aya ta 30. Allah yana tuna manzo Allah wannan ni'ima da ya masa, yace wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu Khairul makirin. Aya ta 30 a cikin suratul Anfal. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce tuna lokacin da kafirai suke yin makirci, suke tattauna makirci dan su yi maka, suna tattauna makirci akan lamarinka. Me suka faɗa? Liyuthbituka, dan su yi ma ɗauri a cikin ɗaki, su tabbatar da kai a guri ɗaya, aw yaqtuluka, ko kuma ƙarshen shawara su kashe ka, aw yukhrijuka, ko su fadda kai daga gari. Wa yamkuruna, suna yin makirci, suna mugun tanadi a kanka. Wa yamkurullah, Allah yana shirin saka musu da irin yadda suka yi tanadin. Wallahu khairul makirin, Allah shine fiyayyen tanadi daga masu tanadi. Tanadin Allah shine tabbatacce. To hakan ku aka yi, aka ɗebo waɗannan samari suka zo ƙofar gidan manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida. Tunda kafin wani lokaci, tunda cutarwa ta cutarwa, sahabbai suna cewa da manzan Allah a yi hijira, a hijira. To Allah ya nuna wa manzan Allah gidan hijirarsa, ita ce Madina. Shi fa al'amarin Allah a tsare yake, sai lokaci ya zo yake bayyana. Daman ita Madina garin hijiran manzan Allah ne, gidan hijiran manzan Allah ne ita Madina. Saboda haka manzan Allah ya umarci sahabbai su fara yin hijira zuwa Madina. Sahabbai suka dinga yin hijira a ɓoye a ɓoye, suna tafiya Madina, mazajensu da matayensu, duk wasu galibinsu a ɓoye suka yi. Wanda ya hijira a farko a fili shine Sayyidina Umaru. Shine ya zo zaga ɗakin Ka'aba ya ce zai hijira, inda mai raka shi zo ya raka shi, ma'ana inda wanda zai tare shi. To bayan wasu sahabbai duk sun tafi Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai na Abubakar bai hijira ba. Manzo Allah ya ce saurara. Shi kuma sai na Abubakar da ya ji haka sai yake hasashen Allah ya sa ya zama abokin rakiyar manzon Allah. Sai je tanaji wasu tagoyi guda biyu, ya dinga ba su ɗura, ma'ana ya yi musu turka, ya turke su, yake ba su abinci, saboda idan tafiyar manzon Allah ta zo ya zamana da shi za a yi tafiya, shi sai na Abubakar. To a lokacin da manzon Allah yake gida, bayan an ɗauki hayar waɗanda za a ɗau haya su yi kisan gilla ga manzon Allah, to Annabi sallallahu alaihi wasallama, malaika Jibril ya zo ga manzon Allah, ya ce kada ya koma gidansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kwance kan shimfiɗa, da ya ji haka sai ya kira Sayyidina Aliyu, shine mai sai da rai na farko. Sayyidina Aliyu mai sai da rai na farko, Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, renan manzon Allah ne. Ya zo ya kwanta kan shimfiɗan manzon Allah, kuma ya lulluɓa da bargon manzon Allah. Bargon koren bargo ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka kwan akan shimfiɗa ta. Kaga a nan ɓadda bami ne, ɓadda sawu ne. Annabi dan ya koya mana. Ya gaya wa Sayyidina Ali, ya ce mutanen nan an ɗauki hayarsu ne don su yi min kisan gyalla, amma duk da haka ka dubi amana ta manzan Allah, ajiye ajiyensu fa yana hannun annabi. Kaga a nan in wani ne zai ce to tunda neman rayuwarsa ake, bari tarkata amana nan ya tafi da ita. Amma wallahi manzan Allah bai haka ba. Sai da ya ga Sayyidina Aliyu, abu kaza na wane ne ya bani ajiya, ka bashi kayansa. Abu kaza na wane ne ya bani ajiya, ka bashi kayansa. Manzo Allah ya ba Sayyidina Aliyu. Sayyidina Ali ya shahada, ya sai da ransa, ya kwanta kan shimfiɗan manzon Allah. Ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito daga gidansa, ya samu waɗannan ƙarti, Allah ya jefa musu bacci mai nauyi, duk sun yi bacci. Annabi ya zo zai a kansu an tsaye yana karanta ayar nan ta cikin surat Yasin, waja'alna min bayna aydihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum, wa waja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum la yubsiruna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗebi garin ƙasa ya zuzzuba kowa a kansa. Kaga an tsayi ki sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan ƙasar da ya zuzzuba musu, duk wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zuba wa ƙasan nan a yaƙin Badar sai da aka kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama daga nan ya tafi gidan Sayyidina Abubakar.
Sahibi Rasulullah, rafiqu Rasulullah, sani isnain yazo ma fil ghar idh yaqul li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Daga nan manzo Allah ya tafi gidan sayyidina Abubakar. Yana zuwa gidan sayyidina Abubakar ya yi sallama, sai sayyidina Abubakar ya ce ka shigo, ai iyalanka ne a gidan. Sai da Aisha kenan. Manzo Allah ya shiga. Manzo Allah ya ce da sayyidina Abubakar ya ce da manzo Allah tafiya ce? Ya ce tafiya ce, Allah ya izini. Sayyidina Abubakar ya ce ina roƙon in zama abokin rakiyar ka, ya ce da kai za a yi tafiya. Sai na Abubakar ya ce to daman ga taguwoyi nan guda biyu, taguwa ta matar raƙumi, dangane da waɗanda wala Allah suna nesan duniya, in an ce taguwa ba za su fahimta ba, don muna samun irin waɗannan tambayoyi. Taguwa ta matar raƙumi, ta matar raƙumi. Sai na Abubakar ya ce gashi nan ka ɗau ɗayan ɗau ɗaya, na ba da ita hadiyya. Manzo Allah ya ce a'a, zan saya dai da kuɗi na. Manzo Allah da kuɗin sa ya saya. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda a nuna mana riko da asbab da tsari a rayuwa. Ita fa rayuwa in dai an kwaikwayi manzo Allah sai an ci gaba. In dai an koyi da manzo Allah definitely ne sai ka gaba a rayuwarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tanaji wanda zai nuna musu hanya, kuma wanda aka tanada ɗin nan fa ba ma musulmi ba ne, amma dai ya iya kuma ya san hanya. Shi sa abin da ya kamata musulmai yanzu su rayu a kai, shi mu'amala da wanda ya iya. Kada kai gaba da iyawa. Idan kana gaba da iyawa ka hallaka. Wanda ya zama yana ya zama professional akan abu, kai mu'amala da shi. Wanda manzon Allah ya ɗauka ya nuna musu hanyar ratse shine Abdullahi ɗan Uraiqidi, mushriki ne, amma saboda ya san hanyar ratse, kamar yadda ka san yadda ake siyo kaya daga nesa, irin masu sanin hanyar nan. To haka manzo Allah ya ce to za mu je mu aje zango, za mu kwana 3. Sai da manzo Allah ya ɓadda sawu ya tafi garu saur, saboda ya san za a neme shi ruwa a jallo. Ya ce za su kwana 3 su aje zango su ɓadda sawu, saboda annabi ya koya mana. Wallahi ko annabi bai haka ba Allah zai kare shi. Amma mu ake nunawa kada ka ga hallaka ƙarara ka ce ai ba komai, a'a, kakka jefa kanka cikin hallaka. Aka yi alkawari da Abdullahi ɗan Uraiƙiɗi zai je gurin su manzan Allah bayan kwana 3. A wannan maganar hijira akwai Sayyida Asma'u, ‘yar Sayyidina Abubakar, matar Zubair bin Al-Awwam, wanda mun kawo magana ta anan a wani karatu. Ita ta ba da gudunmawa ita ma a cikin hijiran nan ta Sayyidina Rasulullah. Domin guzurin da ta zuba manzan Allah a cikin buhu, sai ta yagi ɗan ɗamarinta, ɗan ɗamari kamar gyale a yaga shi, sai ta ɗaure bakin buhun manzan Allah. Ta zuba guziri a cikin buhun Sayyidina Abubakar ta ɗaure shi, sa ake mata kirari da zatin niɗaƙaini. Ane mata wato alkunya da wannan sunan zatin niɗaƙaini ko laƙabi. Ta ɗaure ita ma sai da Asma'u kenan, ita ma musulma ce. Daga nan waɗanda suka ba da gudunmawa a cikin hijiran manzo Allah, ba za ka manta da Abdullahi ɗan Abubakar ba. Abdullahi ɗan Abubakar shi ɗa ne ga Sayyidina Abubakar. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun fita kamar za su yi wajen Madina, sai suka kauce, suka yi yanke, suka yi wani ɓangaren, sai suka tafi gara Sauro. To Abdullahi ɗan Abubakar ya san gurin, a gurin su manzon Allah yake kwana. Amma yanda yake yi da duku-duku cikin jijjifi sai ya dawo cikin Makka. Sau ije wata majalisa ya zauna ya ji me ake faɗa, shin ana neman manzon Allah ko ba a nema? Annabi sallallahu alaihi wasallam suka je suka aje zango a can. To bari mu koma gidan manzon Allah, koma ta biyu. Shin kartin nan da aka zuba musu ƙasa suke bacci sun farka ko ba su farka ba? A sun farka. Da suka farka sai wani ya ce wai wa kuke jira ne? Suka ce wai manzon Allah suke jira. Ya ce ayya, ai Aliyu kuke jira kawai, bari dai kun kwana kuna jiran kuna gadin Aliyu. To shikenan sauran manyan Qurayshawa masu matsayi suka samu labari annabi ya riga ya fita, sai dai ya ɓaci. To mai addabara, ji wasu masu kalmar Hausa ko, ina dabara yanzu yaya za a yi?
Sai dandana suka kirawo taro suka ce to yanzu abin da za su duk wanda ya kawo manzo Allah ko a raye ko ba a rai ba, za a bashi raƙumi 100. Raƙumi 100 za a bashi, shine kyautar da aka sa ta kawo annabi. Shi kuma manzo Allah yana garu saur. Sai na Abubakar a lokacin da suka fita yana zagaye manzan Allah, ya zaga gabas, ya zaga yamma, ya zaga kudu, ya zaga arewa, yana kewaye manzan Allah. Har manzan Allah ya ce iya ka kasa nutsuwa ne? Ya ce ya Rasulullah ba zan nutsu ba, kana harbo abin harbi ya same ka. In wani abu ya same ka aka hallaka ka, duniya aka cutar, amma abin in ya same ni, ni Abubakar ne kawai, ni ba kowa ba ne, ni Abubakar ne, kai ne Rasulullahi. Haka suka je wannan kogo. Kamar yadda yake da manzo Allah zai shiga kogon, sai na Abubakar ya ce manzo Allah ya saurara, shi ya fara shiga ciki, yana dudduba cikin kogon ko akwai ramuka, yana yagar rawaninsa yana ciccike wannan ramummuka na cikin kogo. Ashe akwai ragowar rami wanda rawaninsa ya kare, sai ya take wannan kogo da kafarsa. Ashe akwai maciji, wanda shi kuma wannan macijin yana da labarin zuwan manzan Allah, Allah ya sanar da shi. Karka ji maganar dabbobi, Annabi Sulaiman ma an hore masa wannan. Shi manzan Allah ba ma magana abubuwa masu rai ba, sandararru sun san manzan Allah, kamar irin tsakuwa, kamar kututturan dabino da sauransu. Jamadatu hadal kauni tadari Muhammadan kazal ujumu wal ajamu min ba'd urbihi. Aka shawul Islami, kasan abin da ya sha da mu kenan, shawul Islami wasu hadatul anam, Shehu Ibrahim kenan. Saboda haka wannan maciji yana cikin wannan kogo, kuma zai zo maganar saran da ya yi wa sayyidina Abubakar. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da sayyidina Abubakar ya daga kafar tasa, suka yi magana da macijin, ya ce ya Rasulullahi jiran ka nake, kuma ina jin kanshin ka, ga za a yi min bukulu, za a yi min bukulu, wato kamar za a yi min za a babbake ni. Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi magana da maciji, kuma aka shafe wannan dafi. Manzo Allah a cikin wannan kogo suka zauna a kwana uku, kamar yadda muka faɗa, Abdullahi dan Abubakar shi ke kwana a wurinsu. Da safe ya ji labari a Makka yaya ana neman su manzan Allah din. Su dai Larabawa suna ta cikin bakin ciki, sai aka ci gaba da bin sawun su manzan Allah. Shi annabi baya ganin sawun sa, sai dai sawun sa yana Abubakar sahibu Rasulullah. Kafiran nan sai da suka zo har bakin kogon, har bakin kogon, ga su ga kogon, kuma da za su duba da sun ga manzan Allah, ina ba za su gani ba. Sai na Abubakar ya kafaran nan sun tsaya a bakin kogo, sai ya fashe da kuka, ayya an cin mana ya Rasulullah. Sai ce la tahzan, kar ka damu, kar kai bakin ciki, inna Allah ma'ana. Shine sani sanan izhuma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Saboda manzo Allah suna shiga cikin kogon, ba za ka manta da maganar gizo-gizo ba. Da Allah ya tashi kariya sai ya kare manzan Allah da gidan da ya fi komai rauni, da abin da ya fi komai rauni, mafi raunin gida a duniya gidan gizo-gizo. Matsallazina takhazu min dunillahi awliya'a kamathalil ankabuti takhazat baita wa inna awhanal buyuti la baitul ankabuti law kanu ya'lamuna. Allah sai ya kare manzan Allah da yanar gizo-gizo, mafi raunin gida. Tare ku a shekarar da za a haifi manzan Allah, dabbar da tafi kowace dabba girma a daji ita aka ragargaza, giwa, tsuntsu ya ragargaza ta. Amma nan kuma kariya da yanar gizo-gizo, saboda ba saje na Allah in ya tashi abinsa sai ya baiwa inda kake ganin kai a ganin ka abin bai cancanta ba, sai ya je baiwar a nan. In ka tashi kariya sai a kare abu da abin da baka taba tsammani ba. Haka kare manzo Allah da yanar gizo-gizo. Ba za a manta da shekar kurciya ba, ita ma ta yi sheka a gurin. Dan a lokacin da aka zo dubawa sun zo gurin, Umma ya ta dan kalafa ma ta ke cewa ya ma za ku ce Muhammadu yana nan, wannan yanar gizo-gizo ta girma Muhammadu ma. Shi yana gani kamar sukaye, ba ku sukaye ba, kariya ce, ai kariya ce. Domin in yanar gizo-gizo dai yanda take a al'ada, ai ko kadangare zai yaga ta. To haka suka koma. To a wannan kariya da rakiyar manzo Allah ba za ka manta da Amir bin Fuhaira ba. Shi Amir bin Fuhaira yaro ne na Sayyidina Abubakar, hadimin Sayyidina Abubakar ne, shi yake kiwon tumakan Sayyidina Abubakar.
Yadda suka shirya da Abdullahi dan Abubakar, idan Abdullahi dan Abubakar ya kwana a gurin su manzo Allah, shi kuma Amir dan Fuhaira sai ya zo in Abdullahi dan Abubakar ya fito sai ya bidda tumakai kan sawunsa. Kaga tumakan sun shafe sawun kenan, ba za a gane ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kwanan su uku a cikin wannan kogo, sannan suka fita. To bayan sun fita suna tafiya, tun da shi Abdullahi dan Urayqi ya ka musu wannan taguwoyi guda biyu idan ba a manta ba. Suna tafiya, akwai wani matafiyi ya dawo, sai ya hangi su manzan Allah, sai ya ga duhun su manzan Allah suna tafiya. Sai wannan matafiyi ya maza izo shigo cikin Makka, sai ya samu wani dandali, wata majalisa, sai yake cewa shi ko ya ga wasu mutane suna tafiya, yana tsammanin su manzan Allah. Ba gurin akwai wani wanda ake kiransa Suraqatu dan Maliku. Shi Suraqatu dan Maliku yana kwaɗayin ya cira kuma 100, sai ya dabara irin ta masu dabara, tunda a gaban jama'a aka ce an gano su manzan Allah, an gano duhu duhu ko su manzan Allah ne. Sai Suraka ya ce kai gafara, ba su bane, yanzu da wane da wane ne suka tashi sun yi tafiya ne, wasu ne suka tashi suka tafi, ba su bane. An gane yayi ya kirkira abin ne saboda ya bagarar da mutane. Sai da ya ga abu yayi nisa, mutane sun shagalta, sai ya zare jikinsa daga cikin wannan majalisa, sai ya tafi gida. Shi Suraqatu dan Maliku ya je ya ɗaura wa dokinsa sirdi, amma kafin ya tafi sai da ya istikara irin ta jahiliya, ya ɗauko kibiya ya yi istikara, shin akwai alhairi cikin bin manzan Allah ko babu? Kibiya ta nuna masa babu alhairi, ta nuna masa sau ɗaya, sau biyu, sau uku, amma fa yana kwaɗayin raƙuma 100. Sai ya ƙi yarda da istikara, sai ya hau doki yana bin su manzan Allah, sai da ya kusa cimma su manzan Allah, dan sai da yake cewa sai da yake jin karatun manzan Allah, sai da manzan Allah baya waiwayawa, ya je dab da su, sai ƙasa ta kama kofatan dokin Suraka, ya finciko, ƙasa ta sake kama kofatan dokin, ya finciko, sai ya ga hayaƙi, sai ƙasa ta fara haɗiye shi. Sai ba da da zaman Allah, ya rasu, ya Muhammadu, alƙurba alƙurba, ya ta lallami. Annabi ya juyo, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juyo, ce to me ka aka shi? Ya rasu Allah, tuba nake. Ya tuba, ya ce ga guzurin ma gaba ɗaya a ƙara. Annabi ce a mu ba za mu karɓi komai naka ba, sai dai za ka yi alƙawari ku koma da irin hikimar da za ka yi. Sai alƙawari zai dawo, ya ce bai ga su manzan Allah ba. To sai ya ce da manzan Allah, wani alƙawari ne za ka yi min? Sai manzan Allah ya yi alƙawari ga Suraqatu dan Maliku, ya ce na yi maka alƙawarin kambi na kan sarkin Kisra, hular sarauta mai matsayi ta sarkin Kisra, na baka ita, duk ran da aka ci shi da yaƙi za a baka ita. A lokacin fa annabi yana raye, bai ma je Madinan ba, amma yayi wannan alƙawarin. Kuma wannan sarkin Kisra ba za a ci shi a yaƙi ba sai a zamanin sai na Umaru. Amma annabi ya Allah ya nuna masa lokacin saboda majubai ko yawa shi ne ya karatun, ya nuna masa za a ci wannan sarkin Kisra, kuma hakan aka a zamanin sai na Umar aka ci sarkin Kisra da yaƙi. Har shi Suraqatu dan Maliku yace da sai na Umar, ina alƙawari na yi? Kuma ya aka bashi. To Suraqatu dan Maliku kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka tafi. A maganar hijira ba za ka manta da Ummu Ma'bad ba. Sun biya ta gidan wata tsohuwa a gefen hanya. Dama al'adar Larabawa su mutane ne masu al'adar karɓar baƙi. Mutum yakan zo bakin babbar hanya ya yi gida yana dafa abinci dare da rana. Yana daga cikin al'adar Larabawa ma mai wadata idan dare ya yi sai ya samu dutse, babban dutse, sai ya kunna fitila a saman dutse, shine alam narin ala alam kanarin ala alam, sai ya kunna fitila, ma'ana duk wani bako in ya hango wannan hasken ya zo ga abinci ga abin sha. To ita wannan dattijuwa Ummu Ma'bad ita ce mai saukar baki. Su manzan Allah sun zo za su wuce ta nan, suka sauka a gidanta. Sai ya zamana a lokacin tumakanta da awakanta an tafi kiwo. Sai manzan Allah ya ce babu wata akuya ne wadda za mu ɗan tatsi nono mu sha? Sai ta ce babu wata akuya. Sai ya ce ai ga wata ta, akwai wata kanjamammiyar akuya ramammiya wadda ba ta da lafiya ma. Sai manzo Allah ya ce to ai ga wata akuya tun. Ta ce ai ba ta da lafiya kuma ba hantsa a tare da ita, ma'ana ba nono. Sai ce in kin yi izini dai to ta yi izini. Manzo Allah ya shafi hantsar akuyan nan, Da hannunsa mai albarka. Take hantsar akwai ta zama zindim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi koko, ya tatsa, ya tatsa, duk ya shayar da abokan tafiya, ya sha kuma ya ban nonon. Ana mijinta Abu Ma'bad yana dawowa yana jin gidan ya cike da kanshi, ce ya gani, ce ai wani bako aka yi mai kamar kaza, yadda hatta asira ita kanta Ummu Ma'bad tana ba da siffar manzo Allah, saboda dattijuwa ce mai kaifin kwakwalwar gaske. Zaka ji ana kaza ja'a an Ummu Ma'bad, haka ya zo siffar manzo Allah daga Ummu Ma'bad. To Ummu Ma'bad ɗin nan ita ta shayar da manzo Allah, ma'ana ta bashi akuya, ya nuna karama kuma ya nuna mu'jiza, ba karama ba, eh, mu'jiza. Dan karama ta waliye ce, ita mu'jiza gaba take da karama. Kuma wannan akuya Allah ya bata tsawon rai har manzon Allah ya gama zaman sa a Madina shekara 10, akuyar tana nan. Har sayyidina Abubakar ya zo ya halifanci na wajen shekara 2, akuyar tana nan. Har Sayyidina Umar ya zo ya gama halifanci na shekara 10 da wani abu, akuyar tana nan. Sai a zamanin Sayyidina Usman akuyar ta rasu, wannan akuya ta Ummu Ma'bad. To kaga ba za ka manta da wannan ba. Su kuma mutanen Madina ai sun samu labari manzon Allah ya fito. Kullum sai su fito bayan gari suna jiran fitowar manzon Allah, bullowar manzon Allah. Idan suka zo sai zafin rana ne zai komar da su, annabi bai ƙara su ba. Washe gari sake fitowa, sai zafin rana ne zai mayar da su. Wani lokaci zafin rana ya mayar da su, akwai wani bai yana saman tudu yana gyaran wasu al'amura nasa, sai ya hango manzon Allah da taguwarsa da ta tsaye na Abubakar suna ketowa, sai ke cewa ya ku mutanen Madina, haza jaddukum, wannan rabon nan naku ne. Saboda haka mutanen Madina suka to suka tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama, na'am, a to ai aiki yake, aiki nake, ai na san da haddarin aiki yake, aiki nake, alaga wata mala ruwa ka zo kana naka ina nawa yawa. Saboda haka mutanen Madina suka tari manzo Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauka a Quba. Annabi a Quba nan ya sauka, nan ne masaukinsa na farko. Yayi kwanaki a gurin, amma yayi masallaci a Quba. Manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya sauka a Quba, anan ya zauna har yayi masallaci. Kuma a lokacin tafiyar sai ran Juma'a zai shiga Madina. Mutanen Madina sun taru suna wa manzan Allah waƙoƙi na yabo da girmamawa. Tala albadru alaina min saniyatul wada, wajaba shukru alaina ma da lillahi da, ayyuhal mab'uth fina jita bil amr al muta. Shine manzan Allah ilaina ilaina ya rasulullah. So suke su riƙe akalar taguwar manzan Allah. Kowa ta yake cewa annabi ya sauka a gidansa. Annabi ya zo cikin ansaru, mataimaka kenan. Su mutanen Madina su ne ansaru, masoyan annabin nan, yan gani kashe na al'amarin manzan Allah. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa. Mutanen Madina sun so annabi so na ƙarshe, kowa so yake zama shine mai masauki manzan Allah. Suna riƙe taguwar manzan Allah. Annabi yana cewa ku ƙyale wannan taguwa, da uha fa innaha ma'amura. Ku ƙyale wannan taguwa, ita abar umarni ce, ba ta tsaya a ko'ina ba sai a unguwar alkawari. Unguwar alkawari ita ce unguwar Banin Najjar. Alkawura ne da yawa a wannan unguwa, inda annabi yana unguwar a yanzu da jikinsa. Annabi yana unguwar Banin Najjar da jikinsa a yanzu, amma haƙiƙa nurul akwanil mutakawwinatul adami ne, sahibul haƙin rabbani ne, albarkal astai muzunul arbahil mali'ati li kulli muta'arrid min al-buhuri wal awani ne. An gane nurul akwan, nurul nurikal lami alladhi mala'ata bihi kaunaka, hasken nan naka da ka cika duk komai naka da shi, huwa nuru sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka taguwar nan sai da ta je unguwar Banin Najjar. Unguwar Banin Najjar unguwa ce ta kakannin manzan Allah, domin shi Abdulmutallib ɗan Hashimu, Hashimu da ya tashi zai aure a wannan unguwa ya je ya auri wata mace da ake kiranta Salma, ‘yar Madina ce. Ita kuma Salma ita ta haifi Abdulmutallib, Abdulmutallib shi ya haifi Abdullahi, Abdullahi shi ya haifi manzo Allah. To tago ba ta zai koya ba sai a wannan unguwa.
Kaga ahwalu Rasulullahi kenan. Sannan a wannan dai unguwa, a lokacin da Tubba'u daga cikin Tubba'awa, wanda yake sarki ne mai ƙarfin mulki, ya zo zai wuce, malamansa suke cewa nan ne garin da annabin ƙarshen zamani zai hijira. Tubba'u ya rubuta wasiƙa ta girmamawa da daraja, ya ce yana gaida manzon Allah shekara bayan shekara da shekaru, annabi ya zo a bashi, a ce yana gaida annabi. To wannan wasiƙar sai ya zamana daga 'ya'ya da jikokin jikoki tana nan a ajiye a cikin zuri'ar wannan sarki wanda malamansa suka zauna a nan. Wasiƙar tana gidan Abu Ayyub al-Ansari, Khalid bin Zaid, a daidai ƙofar gidan da wasiƙar take, a nan taguwar ta durƙusa. Wa ma kana rabuka ne sai kenan. A nan ta durƙusa. Abu Ayyub al-Ansari taguwa tana durƙusawa, annabi ya ce a nan za a tsaya. Ya fito a guje, ya ɗauki kayan manzan Allah, ya yi gubi ya fada gida. Ana ka kawo za a yi ƙwace, ya ce a ku ƙyale, tun da a ƙofar gidansa ta sauka shi kenan. Ya shiga da kayan annabi gidansa. A nan aka sauƙi, ya sauƙi manzan Allah. Kuma abin ci gaba na Larabawa, a lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Madinan nan, a lokacin fa akwai bene a Madina. Yau shekara 1444 akwai bene a Madina, wadda ba kowace kabila ba a duniya. Karka yi magana Turawa, kwanan can suka gama wayewa, wasu su duk kaboyi ne, bayan dawakai ne. Amma a Madina akwai bene. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a ƙasa. Abu Ayyub al-Ansari ya yayi da manzon Allah ya hau sama, ya ce a'a, saboda baƙi masu zuwa ziyara suna sama. Wani lokaci Abu Ayyub al-Ansari da shi da matarsa, shi Abu Ayyub al-Ansari din, har ruwa ya dan bare a sama, yake jin tsoron kada ruwa ya ɗigarwa manzon Allah. Katiba ya dinga yaga yana tsane ruwa. Kuma Abu Ayyub al-Ansari, duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya zauna ya nutsu, sai filin kusa da gurin akwai wata tsohuwar makabarta da daddiya wanda Larabawan Madina suna shanya dabinai a gurin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce filin waye wannan? Aka ce na wasu ainihin marayu ne. Shine manzo Allah ya nemi ya sai wannan filin inda za a yi masallacinsa kenan, filin inda masallacinsa yake. Amma yanzu da ya kasa masallacin an samu tausi'a, an fara dashi, an fara dashi, an fara dashi. Madinatu khairul khalqi tayyibatu a'azamu biladi ilahi alalamin wa afkham mahallatu nasrul Mustafa wa junudihi wa ansarihi wa huwa an-nabiyul mu'azzam. Annabi ya nemi sayan wannan fili, aka kira waɗannan samari marayu guda biyu, suka ce su sun ba manzan Allah hadiya. Ya ce a da kuɗinsa zai saya. Annabi ya sai filin masallacin da kuɗinsa. A nan aka yi masallacin manzan Allah, aka yi ɗakunan matayen manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya zama gurin hijiran manzan Allah. Annabi ya ƙulla alaƙar soyayya tsakanin muhajiruna da ansaru, soyayya ta kud da kud, har da gado a tsakani. Daga ƙarshe dai an yi sukar gado ɗin, amma mutanen Madina sun so mutanen Makka muhajirai, har ya zama nan mutumin Madina ya ce zai iya sakin iyalinsa, mutumin Makka ya zaɓo da ya fi so. Ka san a isari dai an kai ƙololuwa, wanda dan adam yadda yake son mace ba zama kalli matarsa, amma su saboda sun yi fana'i a manzan Allah, sun ƙare al'amarin sayyidul wujud, abin da ake nema kenan. Haka suke ba su gidaje ko su ba su rumfunan kasuwa, amma mutumin Makka shi kuma saboda kana ya ce a nuna masa gurin da zai kasuwanci. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Madina, garin aminci, garin cin nasara. To amma shi Allah a cikin sunnarsa ana samun taraki ne, ana samu kuma wani abu. A Madina Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda ya gamu da su kutungui, masu kutungwila a ci gabansa su ne munafukai. Kuma misalin Abdullahi dan Ubayy dan Salul, shugaba ne daga cikin Khazraju ko Ausu, za a naɗa shi jagorancin magajin garin Madina. An gama raba goron gayya sai ga annabi. Ana magana annabi Muhammadu Rasulullahi sayyidul khalqi ya jama'a ne, wa yake magana magajin gari? To sai zo ce yayi musulunci a fili amma munafiki ne.
Sannan sai Yahudawa, an yi ala an yi kulla yarjejeniyar zaman lafiya da su, amma daga baya sun warware dai, kamar yadda zaman Madina ya buɗe karatuttuka da yawa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gidan mataimakansa, su ne ainihin wato al'ansar. To wannan shine ɗan abin da za mu ɗan tattauna, saboda na gama lokacin da muke yi ɗin ya ma an haura, aiku an haura har da rabi. Tsaye da karatun awa 1 na magashi ya tafi awa 1:30 sauran kaɗan. Saboda haka yan uwa, wannan ita ce tattaunawa akan hijirar Sayyidina Rasulullah, wadda ake tattaunawa akan an shiga sabuwar shekara yau. Allah ya ba mu albarkacin da suke cikinta, albarkar Sayyidina Rasulullah. Magana dawwana hijira, rubuta hijira din, sai ba za ka manta da maganar Sayyidina Umaru ba. Ita maganar rubuta date ɗin hijira ɗin, yau kaza ga kaza, ba zamanin Annabi aka rubuta ba, ba zamanin Sayyidina Abubakar aka rubuta ba, a zamanin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana shekara 2.5 sai aka aiko masa wasiƙa. A cikin wasiƙar ake rubuta abin da za a yi. A cikin wasiƙar sai aka rubuta cikin watan Sha'aban za a yi abin, amma watan Sha'aban ba a rubuta wata shekara ba. Sai na Umar yake cewa to da aka ce Sha'aban, wanda ya wuce ko wanda ake ciki ko wanda zai zo? To kaga sabon karatu kuma ya zo. Sai maza ya kirawo sahabbai na Sayyidina Rasulullah da mutanen Makka da mutanen Madina. To ya za a yi tadwinin tsari na hijira? To shi ya nemi shawarwarinsu. Wasu daga ciki suka ce a ɗora tarihi a cikin musulunci akan maganar hijira irin ta mutanen Italy, mutanen Rum. To ita kuma hijira irin ta mutanen Italy, mutanen Rum, tana da matsala, domin su sun ɗauko lissafin hijirarsu ne tun daga Zulkarnaini, tun daga Zulkarnaini. Aka ce wannan ba zai yiwu ba. To sai wasu ka ba da shawara a rubuta ta mutanen Farisa. To su mutanen Farisa su kuma hijirarsu, wato hijirarsu suna hijira ne da sabon sarki. Hijirarsu kurin sabon sarki. In an samu sarki ko shekara 100 yayi, to hijirarsu shekara 100, yana mutuwa wanda ya hau, hijira ta kare, sai a sake sabuwa. To kaga shi za a yarda da wannan? Saboda haka Sayyidina Aliyu dai sai ya ce shi yana ganin a dawwana hijira da hijiran manzan Allah, a ɗora ta akan lamarin rayuwar Annabi. To aka karɓi shawarar Sayyidina Aliyu. Amma abin da aka tattauna a kai, shin da haihuwarsa, da haihuwar Annabi, kamar yadda hijirar Annabi Isa take da haihuwa da ake cewa miladiya, ko kuma da tabbatar da shi Annabi yana shekara 40 za a yi wannan, ko kuma da wafatinsa, ko kuma da maganar barinsa Makka zuwa Madina? Kaga abu huɗu kenan. To maganar wafatin, maganar haihuwarsa ba ɗauke ta ba. Maganar annabta, lokacin da aka tabbatar da shi annabta, ita ma ba da ita aka dawo wannan hijira da muke kai ba. Haka maganar wafatinsa, kowace akwai dalili. Su malaman tarihi sun faɗi dalilin cewa ba ɗau haihuwarsa ba saboda akwai kaman aƙawalai a maganar takamaiman shekara haihuwarsa, amma dai shekara haihuwarsa shekarar giwa ya ce ai. Sannan ba su ɗauki maganar a bashi risala ba, ba su ɗauki maganar kuma wafatinsa ba saboda za ta dinga motsa damuwa. Sai suka ɗau maganar hijirarsa daga Makka zuwa Madina. To ai kuwa, to ai a Rabiul Awwal ya hijira. To haka ne, to Rabiul Awwal ya zo, tunda shi sahibu Rabiul Awwal ne, to me zai sa ba za a ce idan Rabiul Awwal ya zo an shiga sabuwar shekara hijira ba? Sai Sayyidina Ali ya ce a'a, ai magana hijiran manzon Allah tun a bai'atul Aqaba asaniya, cappa ta ƙarshe da mutanen Madina, tun a watan Zulhijja aka fara wannan tattaunawa cewa Annabi zai hijira. Saboda a lokacin da ya tafi tattauna da su za a yi alkawarin zai hijira din, har da Abbasu dan Abdul Muttalib suka tafi. In ba a manta ba, har Abbasu dan Abdul Muttalib yana a lokacin bai musulunta ba fa shi Abbasu, amma yana cewa da mutanen Madina, in kun san ba za ku ba shi kariya ba, domin sun ɗau cewa za su kare manzo Allah da jininsu da rayuwarsu da komai nasu. Abbasu yana cewa in kun san ba za ku iya kare shi ba, shi faɗan dangi ne a garin nan, suka ce za su kare. To tun a watan Zulhijja ne. To an yi wani alƙawari a Almuharram, abu ya ƙarfi, Aka yi azamar tafiya a Zulhijja, a Al-Muharram, abu yayi ƙarfi. To tunda a Al-Muharram abu yayi ƙarfi aka yi azamar tafiya, to a me a koma da baya a ɗauko ta daga Al-Muharram, shine wanda muke ciki yau ɗaya. Na fata an fahimci wannan. Wannan haka yake. Sayyidina Umar shi ya dawwana ta. Dama akwai ayyuka na Sayyidina Umaru da yawa. To yau dai kamar yadda muka faɗa, yau muna Asabar saboda rayuwa. Wata rana muna ƙasa. Wannan karatu ko muna so mu ɗin ko ba ma so, wata rana muna ƙasa za a ji shi. Tunda magana ce ta ya tafi duniya, wani zai ajiye shekara aru aru. Yau Asabar muna 1 ga watan Almuharram na shekarar hijirar manzo Allah 1444 bayan hijirarsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah alkhairan da suke cikin wannan shekara Allah ya sada mu da shi. Dukkanin sharrori Allah ya tsare mu. Allah ya sa wannan shekara ta zama shekarar fatahi a gare mu, shekarar zaman lafiya. Waɗannan matsaloli da muke fama da su a Najeriya na tashin hankali da kashe-kashe da sace-sace da garkuwa da mutane da tsadar rayuwa, Allah ya mana maganin su alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wannan nahiya tamu ta Doka da karamar hukumar Ungogo da jihar Kano da Najeriya da ƙasashen musulmai, Allah ya ba mu zaman lafiya da ci gaba alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To yan uwa, kamar yadda muka ce mun ja lokaci ƙwarai da gaske, to amma dai alhamdulillah saboda na tarihi ne wannan, wato shehul Islami ne. Kai mai kallo na shehul Islami ne. Da abin da ka ji wa za ka kullum min faizati Tijani, wa za ka kullum min faizati Tijani. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana alfarmar sayyidina Rasulullah. Masu kallon mu yanzu a dukkanin sassan duniya waɗanda suka tara a yanzu kai tsaye da waɗanda za su ji mu a nan gaba, wanda yake da tambaya ko shawara ko gyara cikin abin da aka ji na kuskure, alkamalu lillah, za a iya taɓa mu akan lambar waya a 070 36 23 27 21. Na kuɗin nan Aminu Abubakar Mai Diwani, Tudun Wada, Bompai, Nasarawa Local Government, Kano State, Nigeria. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.